Bismillahirrahmanirrahim. Masifaffiyar ƙauna, kashi na 10. Kai kuma sai ka dage da nema kafin lokacin ka haɗa kuɗin ka tura musu a dawo maka da ɗanka cikin lumana, ka ji ko? Gyaɗa mai kai kawai Baba ya yi. Nan Oga Abdul ya ci gaba da bashi shawarwari, sannan wuraren 1 suka fita tare zuwa sallar Juma'a, daga nan ko ya wuto gida. Da sallama ya shigo falon, Fatima ya gani tana share falon da ya yi kaca-kaca da abinci, alamun yara sun ci abinci. Da sauri ya ce, "Ina su Habib da Sadiq da suka ci abincin suka barki da shara?" Mama ce ta fito daga ɗakin ranta a ɓace ta ce, "Sun koma wajen aiki. Habib ya tafi gareji, Sadiq na shagon ɗinkin su, Ibrahim na wajen kafinta. Kaga ko tunda ita ce a gida ba ta zuwa wajen aiki sai ta yi sharan. Wuce mu tafi ɗaki." Ta nuna mai hanyar uwarɗaka. Wucewa ya yi, ita kuwa ta watsa ma Fatima da ta cigaba da share abinta harara. Sannan ta shiga ɗakin nasu. Zaune ta ga Baba kan gado ya cire rigar shi ya rataya a ƙofar. Ya rage daga shi sai farar shimi da dogon wando shadda ya zauna. Washe mai baki mama ta ce, "Musamman musamman na haɗa maka kunun aya, mijin Ruƙa." Ta yi magana tana tafiya wajen wata 'yar ƙaramar firij da ke uwarɗakan, ta ciro ƙatuwan goran kunun aya. Ta ɗaura a tire da kofi, ta zo ta ajiye kan dadduman da ta shimfiɗa a ƙasan uwarɗakan. Sannan ta ɗauko kulan abinci ta kawo ta zauna a kan dadduman, ta kalle ta ce, "Sauko." Saukowa ya yi a hankali ya buɗe kulan, tana ƙoƙarin zuba mai shinkafan da ta dafa ya ce, "Ina Abida?" Wannan rigimamman tana ɗakin su Habib tana bacci. Jan shi da hira ta dinga yi, ya cinye abincin tas, ya sha kunun ayan da ya daɗi sosai. Sama da rabin gorar ya kalle ta ya ce, "Ke baki sha kunun ayan ba, duk ni na shanye." Ɗan dariya ta ce, "Wannan naka ne special na maka, ni na sha nawa tare da yaranmu ɗazu. Shanye ka ji?" Ɗaga gorar ya yi ya tsiyaya ragowan wanda ya rage a cup, ya kai baki ya shanye tas. Wani irin murmushi ta ce, "Haka nake so yallaɓai. Baka bani labari ba, ya kuka yi da mijin madam?" Ɗan jim ya for a moment har ya manta, sai kuma yanzu ya ji damuwar shi ta dawo dan ya full yanda ya kasa magana ya sa ta ce, "Ba gudu ba ja da baya." Gyaɗa mata kai yayi a hankali, murya can ƙasa ya ce, "Yanzu da gaske ranar Lahadi Habib za ka ɗauka ka je ka yi biyan bashi da shi?" Kallon ta ya yi ya ce, "To ya kike so na yi ne Ruƙa? Kuɗin nan kin ma fi ni ci a ciki. Kuma ban da haka Oga Abdul ya ce min ba sa cutar da yara ko kaɗan, shi ma ɗan shi ya taɓa zuwa aikatau ɗin, shi ma ɗan shi ya taɓa zuwa aikatau ɗin, da ya dawo sai ma wani ƙara ɓulɓul ya yi. Ba sai na haɗa Habib ba, in ya so sai daga na dinga neman kuɗi ba jimawa ba na ba su, na haɗa na kai a dawo da shi, ko ya kika ce?" Wani kallon raini ta mai ta ce, "Kana hauka ne baban Habib? Ko kanka ya taɓu ne da kake cewa za ka ba su ɗana Habib?" Baki ya buɗe zai yi magana ta wani daka mai tsawa ta ce, "Ka min shiru, ban ce kai magana ba." Haɗiye maganan da zai yi yayi kamar an ɗaure bakin shi, yana kallon ta kamar ɗa da uwar shi. Shiru ta yi sannan ta ƙwala ma Fatima kira, "Ke Zara'u!" Da sauri Fatima ta shigo daga ɗakinta ta yi ɗakin, ƙofar su bata shiga ba. Daga wajen labulen ta tsaya ta waje cike da girmamawa ta ce, "Ga ni mama." Cike da ɓacin rai da masifa ta ce, "Ɗau Abida ki goya ki tafi gidan ƙawarki Maryam, kar ku dawo yanzu." Abin ba ƙaramin mamaki ya ba ta ba yanda mama da kanta ta ce ta tafi wajen Maryam. Washe baki ta cike da jin daɗi ta ce, "To na gode mama." Da sauri ta juya, mama ta ce, "Saura in ji kin biya wani wajen, jaka kawai mai kama da zabiyar dila." Bata damu ba ta goya Abida ta saka hijabi ta fito ta wuce. "Mun tafi mama." Tsaki mama ta ja bata bata amsa ba ta fita. "Ja min ƙofar falo." Jan ƙofar ta yi, sannan mama ta juyo ta kalli baba ta gyara zama ta ce, "Daga ni sai kai sai kuma mahaliccinmu ne a ɗakin nan baban Habib. Kalle ni nan ka ƙara ni ɗin Ruƙayya matarka, ko ana ha maza ha mata, wallahi wallahi billahi azimu ba zan taɓa bari ka kai ɗana yaro ƙarami ɗan shekara 15 can wani gari ko ƙasa ne ohon masu aikatau ba. Sunan biyan bashi da ka je ka rantsa ma kanka ka je ka siyo ka ciyo. Kuma ka san halina sarai, ba sai an baka labari ba."
Gyaɗa mata kai Baba yayi kamar wani yaron ta ya ce, shikenan, a bar zancen Habib, zan same shi jibin na gaya masa ban da shi, in ya so duk ma yanda za su yi sai su yi. Sauri ta ce, hauka kake yi? So kake su hallaka ka? Ni za ka ja ma abin faɗa a duniya, ana gani na da daraja a ji labarin an kulle min miji. Dama duk kuɗin da muke da shi washe da su na bashi ne. Kar ma ka sa ka yi tunanin kana ji na ko? Gyaɗa mata kai yayi a hankali ya ce, to yake so mu yi? Wani haɗaɗɗen makirin murmushi ta saki, ta kai hannu ta taɓa shi ta ce, yanzu kai magana mai kyau, my husband. Ɗan baiwa shege, ga ka dai talaka ba ko sisi amma Allah ya maka bindi. Ta nuna wandon shi. Yadda take magana, yadda take murmushi ya sa shi ma ya saki murmushi kamar wawa. Ɗaura fuska ta ce, zancen kai Habib babu shi. Zance a kulle ka sabida baka da kuɗin biyan su babu shi shi ma. Ka ga yarinyar da ta fita? Ta nuna mai ƙofa, da sauri ya kalli ƙofar don bai gane me take faɗi ba, ya ce, wace yarinya? Ɗaura fuska ta yi ta mau ta ce, ‘yarka Zara'u mana, da ita za ka biyan bashin nan, baban Habib. Da wani irin sauri Baba ya kalle ta yanda gaban shi ya faɗi har ita sai da ta gani. Ita ma ƙure shi ta da ido ƙur ta irin da magana ne amma ya kasa furta uffam, sai ma ya sunnar da kansa ƙasa. Wani taƙadarin murmushi ta ce, ai na zaci za ka ce wani abu ne. Ta ɗan yi shiru sai ta ce, Fatima ita ce yarinya babba da muke da shi. Mai ɗan hankali kuma yarinyar nan za ta iya komai ta rufa maka asiri. Ta mallaki hankalin kanta, shekaran ta 19, duk inda muka kai ta hankalinmu kwance sabida mun san za ta kare kanta. A hankali kamar wanda ke tsoron magana ya ce, Ruƙa, mutanen nan kin manta sharaɗinsu, yaro namiji kaɗai suke karɓa, ba su karɓan mata. Ɗan dariya ta ce, an ce maka ni daƙiƙiya ce irin ka um? Ta ɗan girgiza kai sannan ta ce, ina da plan. Haɗaɗɗiyan plan. A hankali bakin shi har rawa yake ya ce, wani irin plan? Murmushi ta ce, za mu komar da ita namiji. Zuru-zuru ya yi yana kallon ta kamar sauna. Ta gaɗa mai kai ta ce, za mu komar da ita namiji ta hanyar ɓoye duk halittar mace da Allah ya mata. Madam ce ma ta bani shawarar nan, dan ita ma ta san Habib ya ƙarami ga Habib ba wayo. Ina da wasu kuɗi 10,000 zan ara maka, gobe zan je kasuwa. Zan siya sirkin doki da shi za mu ƙulle mata ƙirji, sannan manya-manyan da take da su ɗaure su za mu yi tamau. Kanta ko ni da kaina yau ɗin nan zan zauna na mata kitso ƙanana, sai na sa black cap, hulan fata na ƙwaiƙwaido. Zan zauna na saka mata shi da gown. Sannan zan siyo kayan maza, riguna da wando na gwanjo burguza-burguza da kuma Ghana must go. Hujen kunne kuma akwai wata 'yar fata da zan liƙa a wajen, ba za a taɓa gane an taɓa huje wajen ba. Sai kuma takalmi keto da canvas. Wannan maganar daga ni sai kai da madam da mijinta. Duk wanda ya tambayi Fati za a ce ta yi tafiya, ta tafi wajen babarta na Abuja. Hatta su Habib ba za su sani ba. Kana ji na? Gyaɗa mata kai yayi kamar maraya, hararar shi ta yi ta ce, duk duniyar nan ba ka da mace mai son ka mai rufa maka asiri irina, don haka ka dinga gode min. Kuma ba yau za ka sanar da Fatima ba sai gobe, sannan a gabana za a yi komai, kana ji na ko? Gyaɗa mata kai ya sake yi kamar maraya, ya kasa magana, ya kuma rasa abin da ya sa ya kasa maganar. Murmushi ta cikin ranta ganin yadda maganin sabon wajen malam da ta kai ya yi aiki sama da na tsohon da take amfani da shi. Murmushi ta yi ta buɗe mai hannayenta ta ce, zo nan mijina. Da saurin shi da rarrafe ya shiga jikinta, ta rungume shi tana shafa mai baya ta ce, in har kana jin magana ta kana min biyayya ba ka da matsala wallahi, ko menene zan taya maka a duniyan nan. Duk rashin kuɗinka ina son ka. Ni ban ƙi ka ba, kai zaman ka a gidana ni da zan dinga fita nema don wallahi ban son mata na kalle min kai kafin wata ta ƙyafta ido ta yi min wuf da kai. Dole na tsaya tsayin daka a kanka. Ɗan kyakkyawan bafulatani na ta shiga sarrafa shi, wai an ce duk wayon namiji ya shiga hannun mace jariri yake dawowa. Shi da ke cikin damuwa da yake rikicacciyar 'yar tasha ce ya aura, tuni ta mayar da shi tana Tsotse shi, sai gashi ya fara ihu, suka shiga jin daɗi yau har da ihuce-ihuce, bari ma shi da ya ji ta yau daban, sai ta toshe mai baki saboda ihun ya soma yawa. Sai sa ma Madam albarka take yadda ta ga lokaci ɗaya baban Habib ya susuce mata. Ba ita ta bar shi ba sai wuraren ƙarfe 5 daga ita har shi sun galabaita, da ƙyar ta sauka ta zura hijab ta yi tsakar gida tana taku ɗaya-ɗaya. Madam ta fito 'yar gatan mijinta ta wuce ta kai mai ruwa bayi. Su kuma suna gulma su kullum ana gindin mace an maida shi sauna sai yadda aka yi da shi. Ke wai me yasa 'yar ƙauye ce Zara? Cewar Maryam da tun ɗazu suke hira da Zara da ta zo tana bata labarin rashin lafiyar da ta yi just these 2 days. Sabida Abida kuma na can ɗakin mamansu Maryam tana cin tuwon da aka dafa tana wasa. Hararanta Fatima ta ce, ni wallahi ko kallon shi ne sai gabana ya ta faɗuwa. Wani irin dariya Maryam ta shiga yi ta taɓa 'yar tsaloluwar katifar tana ɗaga ƙafa. Ɗaura fuska Fatima ta ce, me haka wannan dariyan fa? Da sauri Maryam ta tashi ta zauna ta ce, ke wallahi son shi kike yi. Da sauri Fatima ta zaro ido cike da wani irin mugun mamaki. Gyaɗa mata kai Maryam ta cike da jinjina ta ce, eh, ke matsala na da ke ba ki karance karancen littattafan soyayya ne, da kin gane me nake faɗa miki. Kin san ko an ce duk namijin da zaka gani gaban ka ya yanke ya faɗi shine zaka aura ko shine mijinka. Wani irin kallon ta Fatima take kamar ta sami TV. Maryam ta ce, kuma shi ma wallahi son ki yake yi, har yana barin aikin da yake yi ya zo ya tare ki dan kar ki faɗi ki ce kaza kaza. Ina gaya miki son ki yake, kawai dai bai sami ta hanyar da zai fahimtar bai samu ta hanyar da zai faɗa miki ba ne ba kawai, kuma za ki gani nan. Da sauri Fatima ta tare ta ce, ni mu bar maganar nan Allah ban ma so wallahi, menene kuma da shi da irin wannan mutumin zai so mace kamar ni? Ke kin gan shi ne kuwa? Hanyar jirgi daban, hanyar mota ma daban. Kin ji magana ta. Tashi Maryam ta ce, an ba ta, bari na je na ɗauro alwala na yi sallah, gara ke aurenki da gasa, for now Allah ya yafe miki. Murmushi ta sai kuma ta mata gwalo irin na je daiki. Maryam ta fice daga ɗakin tana dariya ta ce, daɗin abin dai ni ma dai na kusa zuwa nawa hutun sallah. Samun kanta ta yi da tunanin maganganun Maryam, sai kuma ta yi maza ta kwafce zancen daga zuciyarta. Ranar wuni ta yi tare da Maryam har mangariba, ita ma Abida ba ta yi kuka ba dan ta samu tuwo ta ci ta ƙoshi. Ta yi nak sai wasa take abinta. Suna ma maman su Maryam ɓarna a ɗaki ita da ƙanin Maryam. Ko da ta koma gida ta ga Baba na nan bai fita ba. Suna hira shi da mama, ta gaida su mama ta ɗauki Abida ta kuma wuce ɗaki. Washe gari Asabar bata bar Baba ya je ko'ina ba, bata ma bar shi ya zauna shi kaɗai ba, saboda ba ta son ya tunanin abin. Sai wajajen 9 na safe suka fita ita da shi, suka kasuwa tare suka sayo kayan gwanjo, riguna masu kyau kala biyar, dogayen wanduna jeans burguza-burguza kala biyar, sai keto sabo da canvas na gwanjo guda ɗaya, da Ghana must go da fatar ƙwaiƙwaido kan black cap da fatan kunne da sirkin doki da komi ma. Sannan suka dawo gida wajajen ƙarfe 1 suka shiga uwar ɗakunansu da kayan. Bata bari Baba ya je masallaci ba suka yi sallah a ɗaki, already yara duk sun dawo gida sun ci abincin rana suka ci suka koma aiki. Sai da suka ci abincin da Fatima ta koma musu sannan mama ta kalle shi ta ce, lokaci ya yi ka kira ‘yarka mu yi maganar nan a nan uwarɗaka na. Gyaɗa mata kai yayi abin tausayi, muryar shi har wata irin dishewa ta yi, ya ƙwala ma Zara kira. Zara'u, Zara! Daga ɗaki ta amsa da na'am Baba. Fitowa ta zo ta tsaya gaban ɗakin ba tare da ta shigo, a hankali ya ce, shigo. Sallama ta ta shiga ɗakin ta sami waje ta bakin ƙofar ta zauna a ƙasa ta ce, gani Baba. Shiru yana kallon ta, duka-duka yaushe yarinyar nan ta ji sauƙi da har zai iya mata wannan maganan. Ganin ya kasa magana sai kallon yarinyar yake kamar yau ya fara ganin ta yasa mama ta kalli yarinyar ta ce, Fatima, a yanda mahaifinki ya wahala da ke a duniyar nan, in har kika kasa rufa mai asiri a wannan baƙin yanayi da yake ciki, Wallahi sai Allah ya yi mummunan kama ki. Tun kina 'yar shekara 2 mutumin nan yake wahala don ya sami kuɗin ya ciyar da ke. Mama ta yi shiru tana kallon Fatima da ta ga bata gane komai ba kan zancen, ta fara faɗin. Mama ta ce lokacin da kike gama JS3 za ki shiga SS1, wato shekara ta uku kenan da kuka zo wuce lokacin mu ma wancan tsohon gidan da muke a da. Babanki fatara ta ishe shi, bai da hanyar samun kuɗi ya sa ki a school, gashi har an fara first term kina zaune da mu a gida. To masu sauraron mu, ina ga duka a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke ci gaba wannan labarin. Ni yara.